Amfanin ganyen ayoyo ga lafiyar ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ganyen ayoyo muhimmin ganye ne da ake amfani da shi a sassa daban-daban a cikin duniya. Arewacin Najeriya ana miyar ganyen ayoyo tare da tuwon masara ko tuwon shinkafa ko kuma tuwon dawa. A ƙasashen Yarbawa suna kiran ganyen ayoyo da iyedu, suna shan miyar da tuwon gari wato amala. A ƙasar Indiya suna kiran ganyen ayoyo da naltak sak, ma'ana naltak sak. Suna sarrafa ganyen ayoyo su yi abinci, su yi miya, kuma su yi amfani da busasshen ganyen da magunguna wasu cututtuka a yankunansu. A ƙasar Misira wato Egypt kenan da wasu yankuna na ƙasashen Laraba suna kiran ganyen ayoyo da suna malakiya. Kusan a duk ƙasar Egypt ana amfani da ganyen ayoyo, Egypt National Dish, saboda amfaninsa ga lafiyar jiki kamar yadda bincike a shafin magunguna ya tabbatar. To me amfanin ganyen ayoyon kanshi? Shine yau za ku biyo mu domin ku ji amfaninsa, ku gyara zama. Amma idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Ganyen ayoyo na ɗauke da sinadaran beta carotene, iron, calcium, vitamin C, vitamin A, vitamin E, riboflavin, folate, fiber, niacin acid. Wannan sinadarai suna da matuƙar muhimmanci sosai wajen kare jiki da yaƙi da cututtukan sinadaran Vit E, vitamin C da vitamin E da vitamin C kuma ana vitamin C da vitamin E kuma a nan ake samu cikin ganyen ayoyo. Suna yaƙar ƙwayoyin cuta daga ciki har da ƙwayar cutar daji, cancer cell kenan. Ganyen ayoyo na ɗauke da sinadaran collagen masu gyaran fatar jiki. Ganyen ayoyo na ɗauke da fiber da ke taimakawa ɗan rage ƙiba, don taimakawa don rage ƙiba wato weight loss kenan. Ganyen ayoyo na ɗauke da sinadaran collagen masu taimakawa fatar jiki, sannan suna taimakawa wajen rage ƙiba. Ganyen ayoyo na wanke ciki da maganin bahaya mai tauri. Ganyen ayoyo na ƙarfafa sinadarin jiki da ke aiki yaƙi da ƙwayoyin cuta a jiki wato boost immunity kenan. Ganyen ayoyo na ƙarfafa lafiya ido a sanadin sinadarin Vit A da carotene. Ganyen ayoyo na samar da ƙarfin haƙora da ƙarfin ƙasusuwa. Ganyen ayoyo na rage hauhawar jini. Ganyen ayoyo na ƙona kitse da ke taruwa a cikin jikin mutum, kai har da yaƙi da cututtukan da suka shafi lafiyar jiki. Ganyen ayoyo na magance basir idan aka haɗa da cumin extract. Ganyen ayoyo na ƙara lafiyar mahaifa ga mata. Ganyen ayoyo na ƙara lafiyar jiki da jini. Ganyen ayoyo na magance ciwon sanyi. Yadda ake amfani da ganyen ayoyo, mafi yawancin mutane wasu suna iya yin miya. Idan kana cin shi a miya, insha Allahu za ka samu lafiya sosai. Idan kuma so kake kai maganin cututtuka wani, kana iya jiƙa shi ka sha. Amma mafi yawanci a miya aka fi shan shi, a nan ne yake ba da kariya sosai. Kar ku manta, idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.